Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkan ku da kasancewa da GZA Tech TV. Yau za muku bayani akan wasu sirrikan da ake ɓoye muku. Mene sirrikan da ake ɓoye muku? Akwai wasu code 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 da yawa da haka ne na mobile, na waya Android na hannu. So wayan da gaskiya code nan ka san su kaɗai ma yana da amfani. So wayan nan code ne wanda wayan za ga sun jima suna ɓoye muku akan cewa ba su fitar muku da code na a fili, saboda code nan gaskiya yana da matuƙar amfani wajen sanin kuma menene a waya. So application da za a amfani da shi nan, za a amfani da wannan application ne, Mobile Secret Code. Sai za ka kai download ɗinsa a cikin Play Store, gashi nan Mobile Secret Code. So za ka zo ka shiga cikin application ne kamar haka. Idan wannan shine farkon zuwan wannan channel, muna roƙon ka daga danna mana alamar subscribe, kuma kana ka danna mana alamar ƙararrawa, haka ne zai ba da dama duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ka ringa samuwa. So gaskiya application ne inda tabbas kana riƙe waya kaɗai ma yana da amfani, kuma wani kalan waya, duk wani application, duk wani mobile, duk wani kalan waya, kuma wani iri ne, gaskiya akwai wani code nashi gaba ki ɗaya ciki. So gashi nan za ka gani Samsung, HTC, gashi nan duk wasu wayoyi dai haka, gashi nan BlackBerry, Huawei, meme, duk wasu wayoyi dai kawai da LG, gashi nan Nokia, China, Vivo, meme, gaba ki ɗaya duk wasu wayoyi nan dai gashi nan dai gaba ki ɗaya code nasu a nan. So bari yanzu a misali a ce mun shiga wannan HTC. So bari mu shiga HTC. So a HTC za ka kalli gashi nan code code ne da yawa, kuma gaskiya code nan ka san su kaɗai ma yana da matuƙar amfani. So gashi nan wannan code ɗin nan, resting factory system. So inda za ka yi kai resting na wayanka kenan. So gashi nan wajen kuma HTC information menu. So gaskiya wayannan abubuwa yana yanzu kamar ce za mu ɗauki wannan HTC information menu. So in ka danna kamar haka, sai ka danna copy. So bayan ka yi copy, sai ka zo ka shiga cikin dialer ka. So bayan ka shiga cikin dialer ka kamar haka, so duk wani code da ka gani a wajen gaskiya yana da matuƙar amfani ka san code ɗin maka, duk code na gaskiya yana da amfani. Yanzu bari tunda dai mu ɗauki code guda ɗaya wancan. So bari mu zo mu yi paste ɗin shi a nan. So bayan mun yi paste ɗin shi a nan, za ka gani da code ɗin zai kai mu. Ko da yake bari mu danna muku dai haka dai a wayan directly yanda za ku gani. So code ɗin gashi nan haka, haka ne code ɗin. So haka ne code ɗin. So bayan ka danna wannan code ɗin kawai gashi nan zai kai ka phone information, kawai sai ka zo ka danna nan. Bayan ka danna nan, a nan waje ne za ka ƙara ma wayanka duk wani ƙarfin network daga 3G zuwa 4G zuwa H, daga H plus zuwa daga H zuwa H plus dai kawai gaba ki ɗaya. So a gaskiya wannan application yana da matuƙar amfani. Akwai wasu sete-sete, akwai wasu code code da yawa wanda ya kamata ace ka san su gaskiya. Musamman ma kana so ka ce za ka san hanyar hacking ko ta ake hacking ko ta menene ma, duk wani code da ya shafi mobile dai gaba ki ɗaya za ka bi ka san su. Don gaskiya wayannan code code na cikin application ɗin nan gaskiya yana da matuƙar amfani. In dai tabbas akwai wani code a duniya, to za ka same shi a cikin wani application ɗin. Kuma wani kalan code ne, in dai tabbas akwai shi a duniya, to za ka same shi a cikin wannan application ɗin. So idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, haka ne zai ba da dama duk wani sabbe-sabben shirye-shiryen mu za ka ringa samuwa. So bayan mun shiga HTC, gashi nan duk gashi nan dai kawai mu zo mu shiga China. So gashi nan dai duk wani wayan China gashi nan dai za ka zo ka sami duk wani code code da ya shafi wayoyin China meme meme. In ba ka riƙe wayoyin China na ma, gashi nan za ka zo ka samu Samsung. Amma Samsung ne a wajenka. So gashi nan BlackBerry, gashi ma haka code code da ya shafi BlackBerry, kuma kowane code gashi nan za su nuna maka bayanin menene code ɗin zai yi a waya. So bayan ka duba kawai kaɗai ma in akwai wani matsala ne ma wayanka, za ka duba code nan kawai ka yi magance matsala kamar ba sai ka je ka sha wahala kana neman wani ba. So za ka ga nan wajen kuma gashi nan Huawei. So duk wani matsala dai ko za ka ce wani meme da ya shafi Huawei ko wani mai kawai information da ya shafi Huawei, gashi nan waje in ka yi amfani da wannan application ɗin za ka yi ka samu duk wani information da kake buƙata game da Huawei. So gaskiya wannan application yana da matuƙar amfani. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, haka ne zai ba da dama duk wani sabbe-sabben shirye-shiryen mu za ka ringa samuwa. So ga kun ga cikin application ɗin ga Vivo nan wajen. So duk wani wayan da ya shafi Vivo ga code code nashi na ma kuma menene, gashi na factory formatting. So gashi nan duk wani wayan Vivo gashi nan yanda za ka bi ka yi formatting nashi wanda ba sai ka je ka sha wahalan ka danna nan ka danna na setting ba. So a dialer ka kaɗai kawai za ka shiga ka danna wayannan code code na gaba ki ɗaya zai maka reset ɗin Vivo. So sanin code nan kaɗai ma yana da amfani, tabbas kana riƙe da mobile. So bayan haka kuma akwai yanda za su yi maka bayani akan kowane Code. Gashi nan za su yi maka bayani ta yaya za ka fasa code na waya, ta yaya za ka fasa unlock pattern, so ta yaya za ka fasa shi. So gashi nan akwai information, kana so ka karu da wani ilimi, za ka karanta nan ta yaya za ka fasa ko da ce wayanka ya shiga cikin ka manta password ɗin shi. Gashi nan za ka yi, gashi nan duk yanda za ka yi, za su nuna maka hanyoyin da za ka yi, za ka karanta. Kuma gaskiya in ka fahimce shi, gaskiya wannan application yana da matuƙar amfani. So kuma gashi nan zai maka bayanin yadda za ka yi ka fasa wannan pattern na wayanka. So kamar misali wayanka ne ya zo ya shiga cikin wannan, ka manta pattern nashi. So in ka yi amfani da wani application ka karanta shi kaɗai ma, za ka iya ka yi amfani da wannan wajen ka buɗe wayanka. So gaskiya wannan application yana da matuƙar amfani. So kun gani akwai features da yawa yanda za ku koyi abubuwa da yawa kaɗai ma cikin wannan application. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, haka ne zai ba da damar duk wani sabbe-sabbe shirye-shiryen mu za ku ringa samuwa. Mun gode.